Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A haka ta ɗauki wayarta ta lalubo wata namba, sannan ta kira wayar. Ana ɗagawa bata tsaya yin sallama ba, kawai ta ce, "Anti Kabira, wasu za su zo karɓar jakar nan, ki ba su saƙon ciki." Daga haka ta kashe wayar. A hankali ta tayar da motar, ta yi reverse, ta fara tafiya a hankali tana tunanin wasu abubuwan. Yanzu ko iyayenta ba san halin da take ciki ba, amma ta wani fannin saka yau take ji tunda ta faɗa musu, sai take ganin kamar da wani nauyi ne a kanta, wanda yanzu da ta faɗa ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Haka take tuƙin a hankali cikin mutuwar jiki har ta bar unguwar baki ɗaya. Su kuma tun bayan shigarsa asibitin sun rasa inda aka kwantar da shi, suna gurin sai duba-duba suke yi, sun rasa wanda za su tambaya. Sai ga wata nurse nan ta zo ta ce, "Ko ne masu patient ɗin da muka ɗauko a waje?" Da sauri suka shiga cewa eh, gabansu na faɗuwa, tsoron kar a ce ya mutu. Amma sai suka ji ta ce, "Mun samu ya farfaɗo, sai dai yanzu yana bacci. Kuma kansa ya bugu sosai, idan ba a yi sa'a ba idan ya farka zai iya rasa tunaninsa, amma ba lallai ba, za dai a ƙara duba shi sosai. Sannan jijiyar hannunsa ta daina aiki, duk yanda za mu yi mu ga ta dawo daidai abin ya gagara. Za ku iya shiga ku gan shi, sai dai bayan zai tashi ba, sai nan da yamma koma dare." Ba ƙaramin tausayi ya ba su ba, haka suka amsa mata da to, suka yi mata godiya. Sannan ta nuna musu ɗakin suka shige. A kwance suka gan shi, an ɗaure masa hannu da ƙafarsa da aka karya masa, sai dai sun ɗora shi. Sun daɗe a kansa kafin daga bisani ta ce, "Kabir, baka ganin tunda bacci yake yi mu je gidan nasu mu karɓo? Kar lokaci ya ƙware wani abin ya faru ko?" "Eh, gaskiya ne, ni ma tunanin da na yi kenan tunda unguwar da nisa, sai ma an kusa fita daga garin fa, gashi kuma ba mu sani ba, sai dai mu je da kwatance. Amma ka san me, kira Rukayya ka ce su bar asibitin tun kafin wani ya ankare da su." Zaro wayar yayi cikin sauri ya danna kira ya ce, "Ni ai na manta ma da su ai, ko bata farka ba kawai ta tashe ta su koma can gida." Bugu biyu ta ɗaga kiran, tana ɗagawa ya ce, "Fatima, Rukayya ta farka ne?" "Eh, ta tashi tun ɗazu. Na ma bata labarin bebin, na ce mata kun tafi ku kai baban yarinyar wani asibitin, ga ta nan tana zaune." "Yauwa, to alhamdulillah. Kin san me nake so da ke? Ki yi sauri ki goya jaririyar ku bar asibitin nan yanzu yanzu. Kuma ku kula sosai, kar ki kuskura ki bari a ga fitar ku. Sai fa kun yi sauri, ku bar komai a wurin ku tafi kawai." "To shikenan yaya, yanzu nan za mu tafi." Daga nan ya kashe wayar. Cikin sauri ta tashi ta goya beban, ta sanar da yayar tata abin da aka ce musu. Duk da bata jin ƙwarin jikinta, dole ta daure ta yi jarumta. Ta sako daga kan gadon, ta saka hijabinta. Ko minti 3 ba su yi ba suka fito daga ɗakin, har suka fito ba su haɗu da kowa ba. A gurin fita daga gate ɗin nema mai gadin ya gansu, har yake musu sannu yana faɗin an sauka lafiya kenan. Shi ma saboda lokacin da suka zo shine ya taya su da ɗaukar kaya suka shiga cikin asibitin, shi yasa da ya gansu ya gane su har ya yi musu magana. Sama-sama suka amsa masa, sannan suka fice daga gurin. Suna fita kuwa suka yi sa'a wani mai napep ya sauke wata mata, sai kawai suka shiga ciki suka gaya masa inda za su je. A daidaitansu na shan kwana wasu motoci guda uku suka shawo kai da gudu, kuma har da motar mutanen da suka zo ɗazu. Suka daki mai gadi da wasu likitocin. Suna fakin suka fito daga motocin ɗaya, su ne dai waɗanda suka shigo ɗazu, ɗaya kuma matasan samari ne a ciki su su biyu da wata budurwa. Ɗayar kuma mace ɗaya ce a ciki, sai Rabi da kuma wata tsohuwa. Haka suka ɗunguma zuwa cikin asibitin gaba ɗayansu, duk fuskokinsu cike da damuwa don tsohuwar ma kuka take yi. Sauran kuma kana ganin fuskar su zaka san sun sha kuka. Cikin ɗakin suka je, inda suka bar ta kwance haka suka je suka tarar da ita, sai bebin da ta mutu ita ma a gefenta. Sai lokacin ne duk wasu suka kuma fashewa da kuka. Haka suka gama koke-kokensu suka gama. Nan aka fitar da gawar tasu aka je aka sa su a motar asibiti. Ana saka ta suma duk suka shiga tasu motocin, sannan suka bar asibitin baki ɗaya. Su Fatima sun sauka lafiya, babu wata matsala da suka haɗu da ita har suka je gida. Suna zuwa kuma suka haɗa wa yarinyar madara. Dan da farko Rukayya ta yi ƙoƙarin ta shayar da ita, amma abin mamaki gaba ɗaya ruwan nonon ya ɗauke tun a asibitin. Tana ta gwada bata amma ya ƙi zuwa. Haka da suka dawo gida ma ta kuma ƙoƙarin bata, still babu. Haka suka haƙura suna bata madara. A ɓangaren Maryama kuwa Tana nufar dajin ta ringa jin gabanta na faɗuwa, amma haka ta daure ta ci gaba da tafiya tana bin kwatancen da aka yi mata. Tana cikin tafiya kawai ta ji an harbi tayar motarta. Ta tsorata sosai, da sauri ta taka barki. Duba-duba ta fara yi ko za ta ga daga inda aka yi, amma bata ga kowa ba. Ta san kuma bata zo inda aka ce ta zo ba. Ci gaba da tafiya ta yi, tana gaba kuwa aka kuma harbin taya ɗaya. Haka aka yi ta kawo motar hari, sai da aka harbi duka tayoyin, sannan aka fara harbo cikin motar. Gaba ɗaya ta gama rikicewa, tsoro da firgici duka sun haɗar mata. Tsayar da motar kawai ta yi tana ambatan sunan Allah, duk addu'ar da ta zo bakinta kuma take yi. Hawaye kuwa ya gama wanke mata fuska, gaba ɗaya zubowa kawai yake yi, jikinta duka ya ɗauki ɓari, sai faman karkarwa take yi. Buɗe motar ta yi da ƙyar tana so ta ga ta inda za ta fara neman tseratar da kanta. Ganin bata ga kowa ba, ya sa ta fara ƙoƙarin guduwa. Takunta biyu ta ji an harbe ta, take ta zube a gurin bata sake motsawa ba. Fitowa suka yi daga saman bishiyoyin da suke, su su biyar ne. Kowannensu da bindiga a hannunsa. Motar suka buɗe suka shiga duddubawa, gefen giya daga can ƙasa suka ɗaga, sai ga wani abu ɗan ƙarami. Yana ta ƙirga lambobi. Tsayar da shi suka yi, ya dakata da rekodin ɗin da yake yi. Sannan suka fita daga motar, suna fita kuma suka bar wajen ba tare da sun bi ta kanta ba, ballantana kuma motar. A ɓangaren su Kabir kuwa ba su bar asibitin ba sai wajen la'asar, sannan suka nufi hanyar tasha da za ta kai su garin. Wajen ƙarfe 5 suka tashi, dab da magariba suka isa garin, ba su sha wata wahala ba suka samu aka kai su gidan. Suna shiga kuwa suka faɗi kamar yadda ta ce musu, suka nemi Kabirat da ke ta san da zuwansu, ita ma kai tsaye ta nufi ɓangaren ta da su. Gidan babban gida ne sosai, family house ne, kowa da ɓangarensa. Suna shiga gidan suka zazzauna suka sake gaisawa. Sannan ta ce su ci abincin da ta jera musu a tsakiyar falon. Haka suka ce ba za su ci ba, sai da ƙyar ta yi musu dole. Suka ɗan ci kaɗan suka ce sun ƙoshi. Daman ta ba su guri suna zaune a gurin. Ta fito daga ɗakinta ta ce to gashi kuma na ga za a kira sallah. Sai kun yi sallah dai za ku tafi ko? Duba agogon hannunsa ya yi, ya ga bai fi minti 2 ba ma a kira sallah. Hakan ya sa ya ce eh, bari idan mun yi sai mu tafi. Ana idar da sallah kuwa suka karɓi jakar. Kabir ne ya karɓa sai ya buɗe ta ya ɗauki flash ɗin da ke jikin system ɗin. Daga haka suka yi mata sallama har waje ta rako su tana Allah ya kiyaye hanya. Za ta juya kenan sai ga wasu motoci nan sun shigo layin da gudu. Dakatawa ta yi daga niyyar komawar da take yi, cike da mamaki ta ce to waɗannan kuma daga ina haka, na ga kamar gidan nan suke nufowa. Kabir na jin maganar da ta yi tunaninsa ya kawo masa mutanen ne, don haka da sauri ya ce mama mu koma ciki su ne. Da sauri duk suka koma cikin gidan tare da rufewa. Matar tana tambayar su lafiya, su waye su, da ƙyar suka ce mata abin nan za su karɓa. Kuna da wata hanyar fita ne daga cikin gidan nan? A'a wallahi babu, wannan ce kawai ta ba su amsa. Matar duk ta rikice ta ce Kabir yanzu menene mafita? Ka ji fa har sun shigo gidan. Juyawa ya yi da ke da ɗan tazara daga bakin gate ɗin zuwa part ɗin. Ya juya ya hango su har sun shigo gidan, mutum biyu da bindigu a hannunsu, sai sauran da suke mara musu baya. Suna zuwa tsakiyar gidan ɗaya ya harba bindiga sama, nan da nan kuwa cikin gidan ya rikice, wasu suka fara firfitowa za su gudu, sai su ga ashe ma a cikin gidansu ne. Kowa hankalinsa ne ya tashi, wannan ya tambayi wannan me ke faruwa, wannan ya tambayi wannan. An rasa mai ba da amsa, kowa sai ya ce bai sani ba. Ɗaya ne ya ce ga su can, ya nuna inda su Kabir suke, waɗanda suke dab da shiga part ɗin. Bin su suka yi da sauri, su ma sai suka ƙarasa shiga part ɗin da sauri, sai dai kafin su yi yunƙurin rufe ƙofa har sun cin musu sun tura ƙofar da ƙarfi. Gaba ɗayansu karkarwa suke yi, musamman matar da bata san me ke faruwa ba. Suna shiga kawai suka jawo su waje suka turo su tsakiyar gidan, sannan suka shiga caje jikinsu. Ba su tambayi komai daga gare su ba, sai da suka gama bincike ɓangaren sannan suka zo wajen. Bayan sun buɗe jakar ta barta a falon, ganin babu flash ɗin a ciki yasa suka barta sannan suka dawo waje, inda aka tsare sauran mutanen. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, kun ɗauko flash ɗin? A'a baya ciki, sun ɗauka yana gurinsu. Su fito mana da shi kafin mu harbe su. Da sauri Kabirar ta ce, eh yana gurinsu. Ni dai ban san komai ba wallahi, dan Allah kar ku kashe ni. Haka kawai aka ce na ba su kuma na ba su, ban san menene a ciki ba. Dafe kai suka yi jin abin da ta yi musu, don su yanda suka tsara za su ce ba su san inda yake ba, amma yanzu ta ce ta ba su. Ku kawo wannan abun idan kuna son ku tsira da ranku da kuma lafiyarku. Mutane sun cika gurin fal, yaran ciki ma sun fara kuka. Duk suna so su tambayi ba'asi amma an hana kowa magana. Dole suka zuba musu idanu. Kabir, kar ka ba su ko za su kashe mu, kar ka bayar, saboda idan ka bayar babar, saboda ko ka bayar babaran mu za su yi ba. A'a mama, gwanda mu ba su, mu cire kanmu a wannan kes ɗin.
Mu ba su kawai mu huta, kar su kashe mu. Shi kaɗai suke so, na san kuma idan na ba su ba za su yi mana komai ba. Ko ma menene Kabir, kar ka ba su, wallahi ko mun ba su sai sun kashe mu. Wani ne ya kwashe ta da mari tare da doka mata bindiga, faɗuwa ta yi a wajen, jikinsa na karkarwa ya fara taɓa ta yana girgiza ta. Mama, mama, dan Allah ku yi haƙuri kar ku kashe ta, wallahi zan baku, barin ɗauko muku, zan baku. Yana maganar bakinsa yana karkarwa, ya miƙe tsaye, ya zura hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Ya ɗauko musu, hannunsa na karkarwa ya miƙa musu. Ɗaya ne ya karɓa yana musu dariyar mugunta, yana ba su, shi ma suka buga masa ƙasan bindigar kansa, take shi ma ya zube a wajen bai ƙara motsi ba. Sai da suka tattaɓa su suka tabbatar da sun mutu, saboda ko da sun ƙwace wannan ɗin idan ba su kashe su ba, za su iya tona musu asiri, shi yasa dole ne a kashe su. Matar suka ji kamar da numfashi a jikinta, hakan ya sa ɗaya ya samu mayafin jikinta ya ɗaure mata wuya da shi har sai da ya ga ta daina numfashi, sannan ya saki mayafin. Mutanen gurin duk wanda ya yi ƙoƙarin yin ihu ko kiran waya sai sun daka masa tsawa. Haka suka gama mulkinsa a gurin nan babu wanda ya tanka musu har suka bar wajen, kuma abin haushin dama duk mazan gidan ba sa nan. Wasu ma ba sa garin, wasu kuma sai dare za su shigo. Shi yasa suka yi abin da suke so ba tare da an yi ƙoƙarin taimaka musu ba. Sai da aka ga sun bar gidan ne sannan wasu suka yi kan mutane da sauri. Ke Kabirat, ina kika samu waɗannan mutanen? Yaushe suka zo? Kuma me suka yi wa waɗannan mutanen? Kowa da kalar tambayar da yake yi mata, amma amsar ɗaya ce bata san me yasa aka yi musu haka ba. Wata ƙawarta ce kawai ta bata ajiya, ta ce za su zo su karɓa, kuma sun zo ta ba su, gashi kuma abin da ya faru duk a gabansu. Duk da ba san su waye su ba, amma sun ba su taimako. Dole suka fara tunani aka kwashe su aka shigar da su ciki. Idan manyan suka dawo sai a ji abin da ya kamata a yi. Za a yi musu jana'iza a nan ne ko kuma za a nemi 'yan uwansu zo su ɗauke su. Kabirat kuma ta yi ta kiran lambar Maryam bata ɗaga ba. Ta kira ya fi sau a ƙirga amma ba a ɗagawa. Gashi kuma ita kaɗai ta sani, bata san daga wani gari suka zo ba. Nan dai suka yanke shawara duk a kwashe su a kai su ɓangaren Kabirat ɗin. Yana zaune a kan kujera, yana da jiki sosai ga kuma tsawo, yana ta faman zuƙar sigarinsa, waya ce a hannunsa, yana yi yana ƙyalƙyala dariya da wata ƙatuwar muryarsa mai kama da ta masu zuƙe-zuƙen. Mutane biyu ne a gabansa sun durƙusar da kai suna jiran ya gama wayar. To me yasa ba ku kashe har ita ba? Idan kuma ƙarya take ta san komai fa. Shiru yayi sannan ya ci gaba da cewa ku tabbatar kun ƙaraso a kan lokaci, ana yin sallar asuba ku taho. Na matsi in ji shi a hannuna. Daga haka ya kashe wayar yana kallon su. Ya kuka yi da gawar ta wai? Oga, ai a gurin muka bar ta kawai, muka ɗauko abin da muke so. Tana can mun bar wa karnuka. Good, aikin ku yana kyau. Yanzu plan na gaba shine nemo wannan mutumin da suka kai asibiti da kuma yarinyar da aka ce an gansu a tare. Yanzu mutum biyu kawai ya rage mana mu kawar da su. Gobe nake son ku aiwatar da wannan aikin. Asibitin ne za ku kuma dubawa, kun ji ko? Za a same su a nan. Don haka a yau za ku bar ƙasar nan don ku same su a kan kari. Za mu yi magana da Rabi idan kun je ku same ta. Nan suka amsa masa sannan suka bar ɗakin nasa da ya yi kama da ofis. Washe gari kamar yadda ya buƙata ƙarfe 5 a ƙasar Nijar ta yi musu, don haka zuwa 6 sun isa gidansa. Yana gaban windo tun asuba yana jiran ƙarasowarsu. Suna ƙarasowa kuwa akan idonsa, sai lokacin ne ya bar gurin ya koma ɗakin da suke haɗuwa da yaran nasa. Yana shiga su ma suka shigo falon, cikin ɗakinsa suka nufa. Sai da suka nemi izini ya ba su damar shigowa sannan suka shiga. Yana zaune ya saita sistem ɗinsa, kawai jiransu yake yi, ya matsi ya ga abubuwan da ta ɗauka. Miƙa masa suka yi a wata 'yar farar leda da suka saka a ciki, karɓa kawai ya yi ba tare da ya ce da su komai ba. Buɗewa ya yi sannan ya zaro flash ɗin ya saka a jikin sistem ɗinsa. Shiru gurin ya yi, duk suka koma bayansa suna jiran su gani su ma. Shiga cikin flash ɗin ya fara duddubawa, wajen audio ya shiga amma bai ji ɗaukar komai ba, sai waƙoƙi da ya gani kaɗai. Fita yayi ya shiga fayil ɗin, nan ma duka sai hotuna, ɗaya hannunsa ya fara dunƙulewa saboda rashin samun abubuwan da ya yi tsammani. Photos ya shiga, shi ma dai hotuna ne kaɗai, sai da ya shiga wata folder ɗin ne sannan ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai, wannan ai hotunan waɗanda muka kashe ne." Nan sauran suka fara fahimtar ai hotunan su ne shi da wasu da yawa. Miƙewa tsaye yayi a fusace yana kai wa na gefensa naushi. Wannan wani irin hauka ne, kuka karɓo min abin da kuka san ba zan yi amfani da shi ba, kun zauna ya mai da ku mahaukata, ya mai da ku lusarai, me yasa ba ku gane hakan ba? Gaba ɗaya ya rikice sai sambatu yake musu. Yana kai wanda yake kusa da shi duka. Su ma duk abin ya ba su mamaki, ta yaya hakan ta faru? Daman duk yanayin tsoron da ya nuna ya san ba abin da suke buƙata ba ne ya ba su? Shi ne ya canja musu memory ɗin da wanda suke buƙata? Lallai ma yaron nan ya cika tabbataccen mara mutunci.
Zuwa bayan sallar isha'i mazan gidan duk suka shiga dawowa, duk wanda ya dawo tun daga waje zai fara jin abin da ke faruwa. Mutum ukun farko da suka shigo ne suka yi ɓangaren, suna zuwa suka rufe su da faɗa, me yasa ba su kai su asibiti ba, za su bar su a cikin gida. Daga nan aka kwashe su aka yi asibiti da su. Duk da ba sa tunanin za su tashi, gani suke kamar sun mutu. An daɗe a kansu ana duba su ba su farfaɗo ba. Sai dai an daidaita musu numfashinsu ya ɗan fara fita, musamman ma mama, saboda a yanda bincike ya nuna musu doguwar suma ta yi, amma shi Kabir an kasa gane takamaiman inda matsalar take. Sai dai kansa ya bugu sosai, amma bugun zuciyarsa yana ɗan ƙaruwa. Tun da dare yake abu ɗaya har washe gari, a taƙaice dai ba su mutu ba, kafin dare duka sun farfaɗo gaba ɗayansu. Abin mamaki ma zuwa da safe duk sun ware, da ke daman ba wani mugun duka suka yi musu ba, babu karaya babu targaɗe, kawai bugu ne a kansu, shi ma kuma an samu an ba su kulawa sosai. A washe garin ranar da daddare mutanen Bulama suka kuma dawowa wannan gida. Sai dai da suka dawo kamar haɗin baki, duk yadda suka so su samu wani abu amma babu abin da suka samu, sannan kuma suka tabbatar musu da cewa duk sun mutu, sun je sun binne su tun da safe. Kabirat ma an ci sa'a ba ta nan, amma ɓangaren da sai da suka yi masa filla-filla suna ta bincike, amma babu komai. Dole suka haƙura, babu yanda suka iya, suka bar gidan da zullumin abin da za su ce wa Bulama, don ya ce idan ba su nemo ba duk sai ya kashe su, gwanda ma su lalubo, kar su sake wani ya mallake shi, su tabbatar da sun nemo shi sun kawo masa shi. Sai da suka yi kwana 2 a asibiti sannan aka sallame su daga asibitin. Ko da suka koma gidan babu wanda ya yi maganar abin da ya faru tsakanin mama da Kabir. A daren ma haka suka ci gaba da ba su kulawa ta kowane ɓangare, taimaka musu ake yi, hasali ma ba a fat ɗin Kabirat suka zauna ba. Washe gari ne ma suke sanar da su cewar mutanen sun koma dawowa. Suka kuma gaya musu abin da suka ce, su ma su Kabir ɗin sun ba su labarin abin da ke faruwa, nan suka yi ta ƙara jinjina al'amarin daga taimako ga abin da suka kuma jefa rayuwarsu a ciki. Haka dai suka ƙaraci maganar su har aka watse, duk da ba kowa ne ya halarci gurin ba, iya mazan gidan ne kawai, sai 'yan manya-manyan matan gidan da kuma Kabirat. Suna zaune a falo lokacin su kaɗai ne a ciki, mama ta kalli Kabir ta ce, "Kabir, sai da na ce kar ka ba su, yanzu gashi nan Allah ya yi kwanan mu bai ƙare ba, sun ƙwace abin kuma sun so su kashe mu ɗin, dama na san ko an ba su ba za su taɓa barin mu ba. Yanzu da wani ido za mu kalli yarinyar nan idan ta dawo? Ta gama gaya mana komai, ta nemi mu taimaka ta sauke nauyinta, ga kuma abin da ka yi mana." "Mama, ai da ban ba su ba da abin da za su yi mana sai ya fi haka. Kuma dole su yi mana dukan da sai sun kashe mu ɗin, kuma za su caje mu daga ƙarshe su gani su ɗauka bayan kuma sun kashe mu. Amma yanzu da na ba su kin ga komai ya zo da sauƙi, gashi ba su kashe mu ba da ranmu. Kuma aiki dole ne mu yi shi babu fashi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Duk fa maganar da ta yi mana na yi rikodin ɗinta, hakan ma kaɗai ya isa hujja. Ga kuma wanda Fatima ta yi musu. Sannan ga kuma flash ɗin, kin ga kuwa duk wata hujja ta bayyana." Cike da rashin fahimtar maganar da ya ta ƙarshe ta ce, "Kamar yaya ga flash ɗin? Flash ɗin me kuma muke da shi?" Bai ba ta amsa ba sai murmushi da ya yi mata yana miƙewa tsaye ya ce, "Zo mu je ki gan shi." Tashi ta yi kamar wata sokuwa ta shiga binsa har suka fita daga falon. Suna fita kowa ya shiga tambayar su lafiya, me ya faru, ina kuma za su je. Nan Kabir ya ce ɓangaren Kabirat za su je. Haka suka tafi har suka ƙarasa ɓangaren, da sallama suka shiga. Tana kicin ta je sallamar su, fitowa ta yi da sauri tana amsa musu fuskar ta ɗauke da fara'a. Ƙarasa shiga suka yi suka samu guri suka zauna. Ita dai mama kallon Kabir kawai take yi, jira kawai take ya ga me zai yi, kuma ta ga kamar bai da niyyar faɗa mata. Ƙosawa ta yi ta ce, "Kai wai me ka mai da ni ne? Ka ce na biyo ni mu zo kuma ka yi shiru ka bar mu muna ta hira. Ka nuna min mana." Tashi ya yi tsaye sai ya kalli Kabirat ya ce, "Kin ciro abin da na ce miki?" Karkaɗa masa kai ta ce, "Ban cire ba, na ga da mutane da yawa. Tunda kuka suma ake zarya a kanku, kaga babu damar na cire kenan. Dama so nake in shigo nan da in yi maka maganar sai kuma gashi kun zo." Juyawa ya kalli mama da ta zuba wa sarautar Allah idanu. Kanta ya je ya tsaya, ga mamakinta sai kawai ta ga ya cire mata mayafi tare da ɗan kwalin da ke kanta. Kamo kan nata ya yi, ya shiga zira hannu yana ƙwaƙulo cikin manyan kitson da ke kanta na zanen Hausa. "Kai wai me hakan ne, me kake nema?" Shiru ya yi mata sai ya ce, "Kabirat, ɗan bani kibiya sai an tsefe shi. Na ga ya ƙi fitowa. Matsa mu gani a wanne kitso ne." Hannun da ta saka ita ma tana ɗan jan kitson tana sako da shi. Ita dai mama zama ta yi kamar ƙaramar yarinya tana jira ta ga ikon Allah.
Yauwa, ka je shi na taɓo shi, ta faɗa tana ƙara cusa hannu, sai ta turo shi ta gaba, sai ga memory ya fito. Kafin ma ta ɗauka tuni ya yi saurin ɗauka yana cewa, "Alhamdulillah, wallahi na yi tunanin ya faɗi, saboda dama irin wannan card reader ɗin ne da ake saka memory a ciki, sai na cire babban nayar, sai na ajiye memory ɗin." Ya ce, "Mama, to ga memorin cikin flash ɗin," ya faɗa yana miƙa mata. Zaro idanu ta yi cike da mamaki da kuma neman ƙarin bayani, don har yanzu bata gama fahimtar inda maganar tasu ta dosa ba. Ya ce, "Kin yi mamaki ko mama?" "Ta yaya ba zan yi mamaki ba? Ka yi min bayani yadda zan gane ta yaya wannan abin ya shiga tsakiyar kaina ban sani ba." "Mama, ai tun lokacin da na karɓa kafin mu fita na canja memory ɗin da nawa, na saka nasa a cikin card reader ɗin. Nasu kuma na cire na ajiye shi a haka saboda gudun matsala, dama yana aljihuna a cikin leda. Lokacin da muka fita muka gan sannan har muka dawo ciki da gudu. Kafin su shigo da na ga kin tsorata sosai, hankalinki duk baya jikinki, ba na rungume ki ba idan zaki tuna. Sai dai har na ɗaga ɗan kwalinki na saka ban ji kina cikin hayyacinki ba, a lokacin ne na saka, ita kuma a lokacin ta gani. Bayan na sake ki na tura ki ciki, kafin mu shigo na yi sauri na ce mata ko da mun mutu ta cire abin da na saka miki ta kai shi kotun da ta sani ta bawa alƙali. Na yi haka ne don mu ma mu sauke nauyin. Ko da alƙalin bai yi hukuncin da ya dace ba to shi da Allah. Kuma bana jin ma in dai aka samu alƙali kai tsaye ba a bi ta hanyar lauyoyi ba za a iya samun shari'a mai kyau in dai har ya kalla kuma ba mugunta ya sa a gabansa ba, to dole ne a yanke hukuncin da ya dace." Sosai mama ta yi mamaki da al'ajabi tare da jinjina masa wannan dabarar da ya yi, tana kallonsa ta ce, "Ikon Allah, gaskiya ban san wace irin tsorata na yi ba. Don wallahi ko kaɗan ban ji komai ba, ban ma san yaushe ka rungume ni ɗin ba." Dan murmushi yayi ya ce, "Ai na ga alama tun a lokacin." Yana maganar ya koma ya zauna yana sake jin ransa fari ƙal. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.